Mutane da yawa suna yawan tambaya na ta yaya za a yi musu mu duba volume na wato asset da muke trading. Misali, ta yaya za a yi mutum ya duba volume na wato chains da muke trading, misali Solana, BXC, Ethereum da dai sauransu. So gaskiya duba volume a trading da kake, misali especially Solana, ka san wani hali Solana yake ciki, misali yanayin DEX volume ɗinsa a 24 hours ko kuma a week ɗin nan, yana da muhimmanci sosai, saboda hakan zai taimaka ma wurin ka san wani irin trading ya kamata ka yi. Kamar yadda ku sani, rashin sanin halin da kasuwa take ciki kan iya jefa ka cikin matsala, ko kuma in ce kama daga ɓangaren trading ɗinka da sauransu, baka san ma me ke faruwa ba, wannan babban kuskure ne. So amma sanin abin da ke faruwa a kasuwa yana da muhimmanci sosai. Kai analysis ka ga cewa me ya kamata ka yi. Me volume? Already kun san me volume. Volume hada-hadar da aka yi da kuma kuɗin da ya shiga ya fita na kasuwa. So through dubawa na Solana, saboda kun san muna da different chain da muke trading, na san yawancin ku kun fi trading under Solana blockchain, wasu kuma suna trading a BXC BNB blockchain, wasu kuma suna trading a Ethereum blockchain, wasu kuma suna trading a irin su Robinhood. So taimakawa duba volume ɗinsu me ke faruwa, hakan zai taimaka wurin ka fahimci system ko kuma in ce ka fahimci temperature na kasuwa. Da yawan ku kuna amfani da DEX Screener ne wurin duba wato shi wannan volume ɗin. Misali za ga mutum ya ga 24 hours volume a nan almost 35.3 billion, nan kuma 24 hours transaction da sauransu. Wannan volume ne na wato DEX Screener, ba wai volume na Solana ba. Sanin volume na Solana hakan zai baka daman kasancewa shin ya kamata in yi trading a ɓangaren Solana ko kuma BXC ya kamata in tafi can ya fi volume. Kwanakin nan mutane ya ɗan fara, mutane suna ƙoƙarin su ga sun yi trading a wato BXC ko kuma a Solana. So wannan shine amfanin duba volume. Kafin mu je mu shiga cikin bidiyon, kada ku mance da subscribing da liking, saboda na san akwai wanda ba su subscribe ba. Idan baka yi subscribing ba, subscribe shine zai taimaka ma wurin da mun ɗaura bidiyo, kamar following ne, already kun riga kun sani. Sannan ka yi liking ɗin bidiyon da Allah, saboda mutane za su gani. Na san har yanzu wasu ba su yi liking ba, ina jiran ku, so ku taɓa like. So bayan ka yi liking wannan bidiyon, abin da za ka yi shine, na tabbata da yanzu kowa ya liking. Abin da za ka yi shine direct za mu je wannan website ɗin mai suna DefiLlama. Ina amfani da shi wurin duba volume na kasuwa da duk wani wato coins under DEX, da duk wani blockchain under decentralized trading, misali BXC, BNB, Solana da dai sauransu etc. So saboda yana taimaka min kuma ya fi bani, yana da sauƙi. Akwai irin su Coin Market Cap, shi ma ina amfani da shi, amma Coin Market Cap yawancin ku na san yawanci yana ɗan da features kala-kala wanda ba wai iya decentralized ba, hatta da centralized ya haɗa, saboda ya haɗa abubuwa da yawa, stock, etc da dai sauransu, da har da su free tech, su wannan Polymarket, ko media akwai kusan a cikin shi wannan Coin Market Cap ɗin. So shi kuma wannan DefiLlama ɗin zai ɗan fi maka sauƙi a matsayinka na beginner, ko kuma in ce kamar ya ɗan sauƙin duba volume direct, ko wancan ɗin ma yana da sauƙi, ya danganta da yanayin yadda kake using da shi. So firstly, idan ka shigo DefiLlama, already ka yi sign up, za ka yi sign up da email ɗinka ko kuma wannan ko login. Ko da a ce ba ga an rubuta sign up, ka taɓa login, ka yi adding email ɗinka, direct zai kawo ka cikin nan. Already in za ka yi searching coins, misali za mu duba volume na Solana. Kai tsaye za mu yi searching Solana haka kamar haka. Bayan mun yi searching Solana, za mu jira shi ya gama loading. Kun ga yana loading, so za mu jira ya buɗe. Na san har yanzu wasu ba su yi subscribe ba. Ga wanda ba su yi subscribe ba su yi subscribe, ga wanda ba su yi liking ba su ma su yi liking ɗin bidiyon, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a tura musu notification. So ga Solana nan ya fito, Solana chain, Solana token, Solana chain. To mu za mu duba Solana chain ne, volume ɗinsa za mu duba. So za mu yi clicking a kan nan. Bayan mun yi clicking, za mu ga bayanan Solana da dai sauransu etc da duk wani abu da ya kamata mu gani na metrics ɗinsa za mu gani. To ina ne za mu ga DEX volume na Solana? Inda za mu ga DEX volume na Solana, za mu dawo ne ɓangaren nan wurin. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 15 August 2026. So inda za mu ga volume ɗin shine za mu yi ƙasa inda aka sa, sorry, gashi nan inda aka sa DEX volume, DEX volume. So a ɓangaren DEX volume a August 14, kun ga yanzu ina recording bidiyon nan ƙarfe 2 na dare ne. So yanzu kuma kun ga August 14, yau mun shiga August 15. To na August 14 ne ai dole, tunda yau aka shiga cikin daren da aka shiga August 15, kun ga abubuwa ba a yi transaction har an riga an ƙididdiga ba, an yi synchronize, bai riga ya yi synchronizing a wato a software ɗin na ba.
So na 14 ne kawai muke da record. So kun ga recently, August 14, an samu 1.8 billion, 1.8 billion USDT. So 24 hours volume, kun ga gaskiya volume ɗin ya ƙaru sosai according to the recently da ranar last dubawa da na yi ranar 9 ga watan August, bana mantawa, 1.2 ne. To kun ga yau 1.8. Hakan na nuna cewa yanzu opportunity ne, dama ne na kai trading under Solana, wanda kusan kowane coins ka taɓa ka iya baka profit. Kun ga wannan yana da muhimmanci sosai a matsayinka na decentralized trader, ka dinga diba wa'innan abubuwa, suna da muhimmanci sosai. Ka dinga diba wa'innan metrics ɗin, abin zai matuƙar taimaka ma. Akwai metrics da yawa da mutum ya kamata a ce yana dubawa. So nan kuma nan akwai wannan, akwai inda za ka yi seta, akwai abubuwan da za ka seta, kama daga in kana so ka ga market cap, current market cap na Solana, akwai DEX volume, shi ma za ka iya adding ɗinsa. To shi ma zai nuna ma duka. Akwai transaction, sol price, market cap da dai sauransu. So DEX volume shi ne gashi nan. DEX volume shi ne na ƙasan nan, wannan pink ɗin. Kun gani, in muka zo last, kamar yadda muka duba a can, za mu ga ya sa mana DEX volume. Bari mu mai da shi USDT. Kun ga za mu ga ya sa mana DEX volume 1.8 kamar yadda muka duba a can. Kun gani? Nan duka za ka iya ganin metrics, sannan akwai market cap. Nan duk ta nan za ka saita su. Duk dai wannan baka buƙatar shi, kawai mu dai abin da muke buƙata DEX volume za ka duba. In kuna da interest a faɗa muku, ko kuma in ce in koya muku duka wayannan metrics ɗin in kuna da interest. Su ma dai suna da amfanin su, amma dai mai amfanin shine wannan DEX volume. So in za ka duba na BXC yanzu misali, kamar BNB da ake ta wannan, shi ma za ka iya dubawa BNB. Misali BXC. BXC za ka sa saboda chain muke dubawa, muna duba chain ne, blockchain ɗin, me yake faruwa a blockchain ɗin. DEX volume nan ne zai baka ainihin DEX volume. Idan muka yi ƙasa za mu ga DEX volume ɗin shi, shi ma gashi nan. Kun ga shi DEX volume ɗin shi is slow sosai, 687 million 24 hours volume. So gaskiya kusan Solana duniya ne. Solana ita ce the most tradable blockchain a decentralized exchanges. Kuma ce a decentralized trading da ake yi, ita ce the most tradable blockchain, kuma the most created, like nan ne aka fi creating coins a lot gaskiya sosai. So amma shi ma Solana volume ɗin wani bi za ka ga BXC ɗin wani bi za ka ga ya dawo, ya danganta da trend da kuma abubuwan da ke faruwa. So wannan kun ga yanzu dama ne na ka je ka dinga trading under Solana, akwai opportunities inda akwai volume sosai. Ina muku fatan alkhairi, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Idan kuna son irin wayannan videos ɗin related, ku taɓa ku yi liking, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. Me tambayan ka, duk wani tambaya da kake da shi, duk tsayin shi, ka zayyana min shi a comment section. In na samu time zan duba insha Allah. Idan akwai yiwuwar a yi bidiyo zan yi bidiyo, idan kuma contacting ɗina ne za ka iya min magana. Duk wanda ke so su yi contacting ɗina za su yi min magana ta wannan number mai 09065845563. WhatsApp only za ka iya samu na, ba in ba WhatsApp ba ka kira ni ba lallai ka same ni ba. Wassalamu alaikum.